أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba na wannan makaranta na jinya, watan School of Nursing Bauchi, ko haka ne ko? ATBU TH, ATBUTH, ba shine ATB, okay, ATBUTH School of Nursing, haka ne? Okay, College of Nursing, ATBUTH College of Nursing Bauchi. To, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman wa Allah subhanahu wa ta'ala, qadirin ala ma yasha, fa'alun lima yurid, da ya kaddara saduwa ta da ku a wannan yammaci mai tarin albarka cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa don gabatar da wannan darasi wanda kuka sa masa suna da Turanci womanhood. Haka ne? Womanhood ko motherhood? Motherhood ko womanhood? Motherhood. Motherhood abin da ake nufi da ita shine ba muna maganan uwa, uwar kuma ta gari ko wa yanayi na uwa, uwa ake magana. Yau muna so mu yi magana uwa, domin duk taron masallacin nan banda wannan cameraman din ga kwalkwal shine fatherhood. Haka ne ko? Shi kadai ne fatherhood a nan, amma dukkanmu motherhood ne. Haka ne? Alhamdulillahi, sai mu duba mu gani cikin iko Allah da rahmarsa da kudurarsa, da yawa daga cikin ku sun kai lokacin gama makaranta, wasu an sa ranar auren su, wasu suna kan hanya, kuma wacce bata yi ba, bata samu sauran ba, tana niyya, tana fata Allah subhanahu wataala ya bata mijin aure na gari, tana kuma fata, amin, tana kuma fata Allah subhanahu wataala ya bata zuriya tayyiba. Na yi imani da Allah, cikin abin da ya tayar muku da hankali akan wannan topic din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna so ku san waye su waye next generation, yaya society zai kasance a gaba, a gaba, yanzu mu mun san namu, yaya na 'ya'yanmu da jikoki zai kasance, mu kalla tarbiyyar 'ya'yan namu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kalla tarbiyyar 'ya'yan namu. Now, ina aka samo motherhood? Ita abin da ake kira uwa, ina aka samo uwa? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama halittar sammai bakwai, ƙasai bakwai, sai ya halicci Annabi Adam daga yumɓu. Ya halicce shi, ya bashi aljanna, ya sanya dukkanin mala'iku su yi masa sujada, sai Iblis kwallin kwal ya ƙi masa sujada. Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi me yasa bai yi masa sujada ba, ya ce an halicce shi ne daga wuta, shi kuma an haife shi daga yumɓu. So a ganin shaidan, a ganin Iblis, yana ganin shi ya fi shi daraja. Ko ba haka ba ne? Now, Annabi Adam, daga jikin Annabi Adam Allah subhanahu wata'ala ya halicci Nana Hawwa'u. Wannan Nana Hawwa'u, idan an kira ta da Hawwa'u saboda an halicce ta ne daga abu mai rai hayyun, shi yasa aka kiranta Hawwa'u. Muna ganewa? An halicce ta ne daga ƙarƙashin haƙarƙarinsa na hagu wanda a lankwase yake. Wannan dalilin yasa malamai da yawa suna faɗa cewa mace a tankware take, duk lokacin da aka yi ƙoƙarin miƙar da ita, to tabbas ana samun matsala. Dukkan mu da muke doron ƙasar nan, Nana Hawwa'u uwanmu ce, sa'an Annabi Adam ubanmu ne. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala dukkan halitta yayi halitta ne bibbiyu. Halitta biyu, Allah kaɗai shi yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Idan muka duba mahimmanci irin na aihuwa da mahimmanci na mace, mu duba mu gani sama, idan mun kalla sama, sama namiji ne, ƙasa ne mace. Muna ganewa? Dan ruwa yana saukowa ne daga sama ya sauka a ƙasa, ƙasa ya fidda tsirrai. Haka ne? A duwar watsun nan da muka gani, akwai duwar watsu maza, akwai duwar watsu mata. A itatuwa muna gani akwai itace namiji, akwai mace. Macen ita take haihuwa. Haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auren mata da suka iya soyayya kuma masu haihuwa, domin haihuwa ita ce ribar rayuwa. Haka ne? Now, wannan haihuwa da kowa take so ta yi, ta ina ake fara ta? Ta ina?
Na ake fara ta. Kowa yana son ya auri ya mace mai kima, mai daraja, mai martaba, wanda za a kira ta ta amsa sunanta mace, ba muna mata ba. Dalilin nan yasa aka turo ku makaranta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne sama da mata, amma matan su dalili shine mazan su suke ciyar da mata, suke shayar da mata, suke musu sutura, suke riƙe gida, su ne head of the family, ko baka ba ne? Duk komai hidimar rayuwa suke. Wanda yasa aka turo ku makaranta domin ku zama nagartattun mata wanda menene za a aure ku a yi alfahari da ku. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma, ko wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace daga ayoyinsa ya halicci mace daga jikin mijinta. Dan menene? Shi namijin ya samu nutsuwa da wannan mace, ya sanya soyayya, ya kuma sanya menene? Ya sanya tausayi, ya sanya tausayi. Tausayi na ana cewa rahamar akwai na 'ya'ya a ciki, rahamar akwai na tausayi, haka ne? Amma wannan ga waɗanda suke da tunani ne kawai wanda za su gane cewa haka ne. Idan ba waɗanda suke tunani za su gane cewa an yi haka domin ki samu mutunci da kima ba, ai za ki zina. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ki zubar da mutuncinki, ki zubar da amanan Allah, ki zubar da mutuncin 'ya'yanki da baki haifa ba, ki zubar da mutuncin iyayenki, ki zubar da mutuncin musulunci, ki zubar da mutuncin society. Haka ne? Mace Allah subhanahu wataala ya yi ta da kima da daraja da martaba domin a tara mutuncinta, a tara kimarta. Idan muka lura, ita wannan macen a da, a zamanin jahiliya, ita mace batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Mace da farko ba a bata sadaki, ba a bata sadaki, ba a bata gado, ba a bata mijin da take so, ba a bata ta nema na kanta. A'a, mace hasali ma idan an haife ta, ko a wulaƙanta da ita ne ko a kashe ta. Batta da kima, ba a ɗauke ta da wani abu ba, ba a ɗauke ta da wani daraja da wani kima ba. Har Allah yana cewa wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi am yumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin mace idan aka mu duba yanzu, idan saboda daraja na musulunci da kima na musulunci da martaba na musulunci, idan aka haifa ya mace, a sai a ce me aka samu? A Allah ya raya, ta sauka lafiya, ana ta murna, ana ta murna. Gabanin musulunci abin da ake shine duk lokacin da aka ce ma uba an haifan maka ya mace, yana cikin mutane kamar yadda muka zo na haka, sai fuskanta ya tsurnike, ya ta saboda bakin ciki ma zai tashi daga cikin mutane ya yi gefe, ya fara tuna kullen kullen masifa da bala'i a cikin zuciyarsa. Yanzu wannan ya da aka haifa mun, in ɗauke ta ne in je in binne ta ne, kamar in je in ci gaba da bata wahala, kuma in je in binne ta kamar da aka saba binne 'ya'ya mata, ko kuma in je in ci gaba da bata wahala ne? Allah ya ce wannan makoma ai ta yi muni, wannan makoman alkhairi ne. Na ke mace yanzu da aka zo wannan duniyan, Allah ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Sai ya ce, Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halarce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da cewa yau ke ɗin nan ke kyakkyawa ce, Allah ne ya halicce ki. Idan kina ganin kin fi kowa ilimi, Allah ne ya ciki ilimin ki bai miki amfani ba, sai ki zama mai tsoron Allah ciki. Na wannan tsoron Allah, tsoron Allah, idan an ce tsoron Allah nan na takawa, tsoron Allah da kike nema ki kwanta ka kabari da shi lafiya, tsoron Allah da kike nema ki aure miji na gari da shi, tsoron Allah da kike nema ki aihu ƴaƴan da za a alfahari da su, tsoron Allah da kike so iyayenki su yi alfahari da ke, tsoron Allah da kike so ki cece ƴaƴan ki, cece iyayenki, misali a matsayin ki na ƴa, ke ma ki aifa musu jikokin da za su yi alfahari da shi. Za ki je ne sai kin fara tunani, akwai abubuwan da za ki fara tunani ya taimake ki. Ba wai kawai ki zo makaranta ki samu wani kawai yana shan gari, dan uwanki a nan gurin yana faman shan gari, yana fama, yana tuke wando, yana nan ana buga kai ana gwarawa, ya je ta rudin ki yau, wata rana watakila ma kuɗin gidansu zai ɗauko, wata rana sai ya je haɗa ƙarya a je a bashi ya zo. Babu wanda ya ce miki wai a cikin School of Nursing ba za a iya samun mijin aure ba, akwai na gari. Duk inda muka sani a rayuwa akwai nagari, akwai bata gari. Amma kafin nan ki sani, sai ki zuba darajar ki da kimar ki da martabar ki, sai ki koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki koma gidan magabata, ki koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki bi tsarkaken mahaifa, ki san yaya. Don wannan daraja da kimar nan da martaba, sai aka ɗauki ya mace, sai mu ga analysis ɗin ya mace nan.
Wannan ya mace da da ake ganin ta ba komai ba ne, sai aka ce Allah subhanahu wata'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al man yasha aqima. Allah ya ce shi yake da ikon sammai da kasai, yake halittar abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya ba ku ƴaƴa mata zalla, idan ya ga dama ya ba ku maza zalla, in ya ga dama ya ba ku maza da mata, ya ba ku ƴan biyu, ya ba ku kowanne. In Allah ya ga dama ya bar ku babu haihuwa. Sai malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya fara ambatan mace saboda albarkan mace da kimar mace da darajar mace da martabar mace. Mace idan kuka duba cikin martabarta da kimarta, ita kaɗai tilo aka yi suratul Nisa a cikin Alkur'ani mai girma. Ko kun taɓa ganin suratul Rijal? Kun taɓa gani? Kun taɓa gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam dan darajar mace da kimar mace da martabar mace, sai da ya bata me? Kaso uku, kaso uku kafin ya bawa ɗa namiji kaso ɗaya. A ƴaƴan da za ta haifa ma sai da aka bata kaso nawa? Kaso uku aka bata, wanda tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Mace ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta saboda ita uwar ƴaƴa ne. Wannan yasa mace, ku duba ku gani, ita ne namiji zai aura ya samu nutsuwa da ita. Mace ita ce wanda za a yi mata tarbiyya, uba ya yi mata tarbiyya, ya mata tarbiyya har ya aurar da ita, ko kuma wa ya aurar da ita, ko ƙani ma ya riƙe ta, ko ɗa ya riƙe ta, ya samu daraja, ya samu darajar da babu wanda ya sai samu wannan darajar. Me ne mace in aka riƙe mata guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka musu tarbiyya, bayan aka musu tarbiyya aka aurar da su, ko da mutum in mutum ya zo ya mutu, amma tarbiyyar na nan, za a ba shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga aljanna da shi kaman haka, kaman haka haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da yatsa sai nuna, ya ce haka za su shiga aljanna da wanda ya mace tarbiyya. Me yasa? Saboda tarbiyyar mace yana da wahala. Sannan aka duba ya mace dan kawai ki zama uwa ta gari, sai aka ce karkab ɗinki daga samar ki har ƙasan ki, karkab ɗinki aka ce duka al'aura ne, sai tafukan hannunki da fuskan ki kawai su ne wanda ba al'aura ba. Haka ne, saboda kina da kima, kina da daraja, ana ririta ki. Idan kika zo, ko da kika zo kina zo ana cewa mace ce, sai kiga ana darewa. Allah ya miki jazibiya, ya miki wannan nutsuwan da za ki duk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana jin mamaki namiji mai cikakken hankali, mai cikakken hankali, mace da take da ruwan hankali tana walfa shi, ya ce wallahi yana jin mamaki. Haka ne, saboda ga ayin Qur'ani ya ce miki litaskunu ilaiha. Problem da nake so mu gane yau da na ɗauko mana duk wannan shimfiɗi da nake yi, ki san darajar ki, ki san kimar ki, wanda ana ƙara miki quality da anan gurin akwai mahaddata Alkur'ani mai girma, akwai wanda suke da izu 10, 20, 30, akwai wanda ba su suna nan, akwai wanda suke da fikihu, suke da waye, kuma an zo an haɗa su a nan gurin makaranta sake School of Nursing, ba don saboda grade ɗinsu, san ɗinsu ya karu ba fa an kawo su makaranta ba ne don su zama lalatattu, saboda ana kyautata zaton wata ran za su zama uwa iyayen yaya. To da aka kawo su wannan makarantar, sai ki tuna cewa iyayenki da suka kawo ki akwai irin tarbiyya da suka miki a gida, dan suna kyautata zaton zaki zama uwar wasu ne gobe. Haka ne, da suka kawo ki makaranta kullum za a ja miki ko ne babanki zai je, wata ran ba za su ci abinci a gida ba. Ran da aka ɗauko kuɗin makaranta aka baki, wallahi wasu iyayen sun daina cin abinci. Wata uwar sai ta sai da ɗan gwal ɗinta da ta ɓoye ta siyar a biya kuɗin makaranta. Wani uban sai ya je ya ciyo bashi dan ki zo makaranta, ki zo ki karatu. Sa'annan ki sani cewa kina ta riritawa, suna ta yi ne saboda gobe babanki, mamanki, danginki, al'ummar musulmi su ga wata rana sun zo sun shaida an aurar da ke miji mai mutunci, mai kima, mai daraja, ba oye boys ba. Muna gane wannan? Ba oyo boys ba, don ba za ki son uban ƴaƴan ki zama oyo boys ba. Sai mu zo tarbiyyar da ake so a ba wannan ƴaƴan da kike so ki haifa. Akwai abubuwan da ya kamata ki yi la'akari da su sosai kafin ki fara soyayya. Akwai abubuwa da kike la'akari da su sosai sosai kafin ki soyayya. Ba fadawa ake haka kawai ki zo ki zama uwa ta garin nan ba, ba haka ake zama uwa ta garin ba. Domin cikin da zai ɗauki wannan mahaifan, zai cikin da mahaifa yake ciki ɗin nan, da wannan abubuwan duk da kike riƙe a jikinki, yana da tsari. Daga zaran kin zubar, daga zaran kin zubar, domin kin shiga uku. Duk yadda kuka sa kayan nan kuna zaune da mutunci da kima ana ganin ku, akwai wanda ta bata kanta, wanda ya lalata ta yana karanta ba ta da mutunci. Haka ne, haka ne. Me Allah ya ce? Ya ibn Adam ko laqad anzalna, menene? Ku ja da Allah. Laqad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Na a'a, a farkon nake so a tuna mu. A je mu je mu je, ba tuna ba.
Allah subhanahu wataala yana ce, ya ku ai Adam, haka hakika mun halatta muku sutura ko mun sanya muku sutura domin ya zama na rufe jikinku, na rufe tsareci ko, amma sai ya ce suturan takawa ita ne tafi. Suturan takawa ita ce tafi, haka ne ko? An sanya mana sutura domin ya zama na rufe jiki, amma suturan takawa ita ne tafi. Yau kin bido kin baro gida, kin baro gida, babanki malami ne, babanki mai mutunci, ko kuma babanki almajirin addini ne mai mutunci mai kima, ko babanki wani ne wanda ake jin shi a society ko a unguwansu ko a familinsu ana ji. Ya auro mamanki da mutunci da kima, ya kawo ta. Me ya faru? A kwana a tashi sai kawai ya zo ya kawo ki makaranta, sai kika ce su hijabi da suturan da ya baki bai yi ba. Wata kawai ta ɗebo tarbiyya, domin tarbiyyar mu daban-daban ne a nan, kowa ta ɗebo nata ta kawo, sai ta zo ta zubar miki da mutunci, ta zubar miki da kima, kika fara binta saboda kwaɗayin abin duniya. Saboda me? Kwaɗayin abin duniya shine kai ke. To kamar yadda nake faɗa, duk yadda kika sa sutura, wallahi shekara 10 wanda ya lalata da ki, idan kin ga dama ki danna niqabi, Allah da ya hallace ki shine kawai zai yafe miki, shine gafurur rahim. Amma duk ajizi dan adam da ya ganki sai ya tuna wannan lalatar, duk shiruwar da kika yi sai ya tuna. Shi yasa ake bin ki nan, ake tattara mutuncin ki na da kimar ki da darajar ki, domin ki zauna ki tara wannan mutunci, saboda kyar ƴaƴan ki su zo gobe a musu wannan sukan, a ce ai uwarsu kaza ne. Yanzu misali, let's just give you an example abin da yake faruwa. Ku duba ku ga social media, yadda iyaye mata kaman ku kamana suke tubewa tsirara, suna duba, suna tura al'auransu ko ina. Kina ganin wannan ba zai musu illa gobe ba? Ko sun tuba ga Allah ba zai musu illa gobe ba? Ba zai wa 'ya'yansu illa ba? Ba zai wa jikokinsu illa ba? Wannan abu ne wanda za su yi kuka gobe. Wannan wanda aka sani kenan. Watakila daga cikin ku bana addu'a kuma ina wa iyaz billah sai a samu wata tayi haka. Wallahi karki sha'awan yin haka, karki kuskura ki sha'awan yin haka, domin kina so ki zama uwa ta gari. A cikin uwan nan da muke magana akwai wata matsala da ya kamata mu duba a ƴaƴanki. Bar mu koma gidan Sayyidina Umar. Muna ganewa? Ƴaƴanki, wani irin ƴa kike so ki fara? Saboda sai kin shirya ma ƴaƴan. Wata rana wani uba ya taba zuwa gidan wa? Gidan Sayyidina Umar. Sai ya ce wa Sayyidina Umar, muna ji? Sai ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce ɗansa yana wulaƙanta shi, ɗa babu tarbiyya, ɗa babu kaza, babu kaza, babu kaza, ya dinga jerawa, akwai matsala. Muna ganewa? Shi wannan ɗan sai aka aika a je a ɗauko wannan ɗan a kawo shi wajen wa? Wajen Sayyidina Umar. Muna ganewa? Aika je a ɗauko shi a kawo shi wajen Sayyidina Umar. Da ɗan ya zo sai ya ce ga allegations ɗin mahaifinka, kaza da kaza da kaza da kaza ne abin da mahaifinka ya faɗa. Wayannan duk shi ne mahaifinka ya tsara. Sai ya ce shi yana da tambaya, ya ce ‘ya'ya ba su da hakki ne akan iyaye? ‘Ya'ya ba su da hakki akan, da fatan kuna ji na, ‘ya'ya ba su da aiki akan iyaye. Yanzu ‘ya'yan duk da muke magana nakun nan, watakila wasu na da aure, wasu ba su da aure. Wayanda ba su da aure ba su san me za su haifa ba tukunna. Su ne ake wannan tanadin, ko wacce take da 'ya'yan kuma ta yi kuskure, ita ne za ta gyara nan gaba. Muna ganewa? Sai yaro ya yi tambaya, ‘ya'ya ba su da hakki ne akan iyaye? Sai Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce ‘ya'ya suna da hakki akan iyaye. Sai ta to wannan menene hakkin ‘ya'ya akan iyaye? Sai ya ce hakkin ‘ya'ya akan iyaye, na farko, uba ya aura musu uwa da uba na gari, uwa kuma ta zaba musu uba na gari. Muna ganewa? Uwa da uba na gari su ne tarbiyya na farko. Muna ganewa? Abu na biyu, a sa wa ɗan suna na gari. Abu na uku, a ba wa ɗan ilimi. Haka ne? Ashe wannan shine dalilin da yasa iyaye suka turo ku makaranta. Haka ne? Daga nan na san dai babu wata wanda za a ce mata tir da sunanta. Wannan suna da aka sama wanda ya sai yaro ya ce dukkan wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa, baban shi bai mishi ko ɗaya ba, ko ɗaya bai masa ba. Ya je da farko ya aura masa uwa ba majusiya baiwa. Na biyu, ya sa masa wani sunan mugun tsuntsu haka, ya sa masa sunan tsuntsu. Na uku, bai taba karantar da shi ilimi ba. Ashe idan yaron ya lalace, waye hakkin waye? Hakkin uban ne. Now, ke da kika zo kina so ki aihu, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ashe idan kin yi imani da Allah, kin san Allah ubangijinki ne wai da ya hallace ki, shi ya ce ciyar da ke, shayar da ke, ke miki sutura, shi ne ya baki ido, ya baki sufa mai kyau, ya yi mutunta ki, ya turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa jikinki ya zama tsareci, ya kira ki da kayan karau, ya sa a tare ki a hudubansa na ban kwana, ya dinga jan kunne wa maza akan mata. Wannan shine ake kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ji Allah, ku tsiratar da kawunan ku. Kawunan ku nan tun neman aure, ana neman ki a aure, kina gidanku, shine zaki tsiratar da kanki. Ba fa sai kin yi auren ne zaki tsiratar da kanki ba, ko da bakin wasa. Tun kina gida kin balaga, daga lokacin zaki fara jin kunyan mutum, ki ji kunyan Allah. Ki ji kunyan mutum, ki ji kunyan Allah. Tun lokacin ba za ki iya zina ba, ba za ki iya maɗigo ba, ba za ki iya ba, ba za ki iya a ganki ballagaza ba. Suturan ki, kinan yadda cewa ke yar ƙauye ne. In aka ganki da hijabi ana ganin ki yar ƙauye, kin yadda cewa ke yar ƙauye ne, saboda burin ki shine ki kwanta a kabari lafiya, ki tashi lafiya, miki hisabi lafiya, Allah ya baki sakamakon ki aljanna. Wannan shine burin ki, ko ba ka ba ne? Wannan shine burin ki. Wannan yasa duk dan adam, majority, akwai wanda ba su da sha'awa, Allah bai su da sha'awa ba, akwai kuma masu sha'awa. Don haka ke wannan da kike da sha'awan nan, sai Allah ya sanya sha'awan ma ya zame miki jarabawa. Kika daure da wannan sha'awan, kika riƙe mutuncin kanki, ba za ki iya ɗaukan idonki ko ki ɗauki kunnen ki ji abin da ba shi ne ba, ba za ki ga batsa ba, ba za ki ɗauki wannan jiki naki ki biya wa kanki buƙata ba, ba za ki ba, ba za ki kalli karatun abin da zai tada miki da sha'awa ba, ba za ki kalla kallon da zai zame miki masifa ba. Kina ta roƙon Allah, ki yi azumi Monday Alhamis, ki ta roƙon Allah ya tare ki saboda baki samu mijin aure ba. Kina fafatawa, kina ta kina tasowa, kina nan wanda kuma yake neman ki baki yadda kin ba da jikinki ba. Kina so ki tsiratar da kanki kamar yadda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku. Su wa iyalan? Ƴaƴan da zaki haifa. Haka ne ko? Da waɗanda suka haifa da wanda zaki haifa da baki san su ba, Allah ya ce ku tsiratar da kawunan ku da wannan ƴaƴan. Ƴaƴan kuma ana magana ƴaƴanki da zaki haifa, ƴaƴan ƙawayenki, ƴaƴan makota, ƴaƴan musulmai, ƴaƴan kowa, ba wai ƴaƴanki kare ba ne. Domin muna maganar society. Idan society nan yayi kyau, dukkan mu za mu ji daɗin society. Yau mun zo mun da dukkan mu muna cikin tashin hankali. Idan an ce Boko Haram, kina nan a Bauchi, aka ce a Katsina ko a Zamfara ko a wani, dan Allah ba kya jin hanji ciki yana motsi? Duba inda nisan yake, amma kina jin hanjin cikin ki yana motsi, ko ba ka ba ne? Sai Allah ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum nar, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Yace wannan wutan da ake magana, makamashinta ko mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba air force ba ne, ba yan sanda ba ne, ba yan sara suka ba ne. Waɗannan wuta mala'iku ne wanda ba sa saba wa Allah, su ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya ce su yi shi suke yi. Su ba kaman ajizai ba ne irin dan adam, ba su ba ne. Ki ji tsoron ranan da zaki gamu da wannan mala'ika. Wayannan mala'iku da ake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rayuwarsa shi ma so biyu kacal taɓa ganin mala'ika siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a garinsa na farko, ya ce ya gan shi yana da fuka-fuki guda 600. Fuffukensa ɗaya da ya buɗe shi sai da ya samu baya ganin sararin sammai da ƙasa. Amma an ce wata rana mala'ika Jibrilu ya taɓa roƙon Allah ya bashi izini ya zagaye al'arshi, domin mafi girman halittar Allah shine al'arshi. Ya ce ya bashi izini, yana so ya zagaye al'arshi. Ya yi mishi izini, zai je ya zagaye al'arshi. Da ya fara tafiya bai kai ko ina ba, an ce shekara 70,000 ya faɗi kawai sai ya suma. A inda ya suma an samu mala'ikan da yake tsaron wannan wurin, sai ya ga abu na motsi, ya juya ya juya, sai ya ce abin na motsi wannan fa. Sai ya ce masa mala'ika Jibrilu, ya san shi da suna amma bai taɓa ganin sa ba. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika dukan suna wani hancin mala'ika ne. Girman Allah da ƙudurarsa, Allah ya fi ƙarfin abun wasa, wallahi ya fi ƙarfin abun wasa. Allah subhanahu wataala sai ya bambanta mu da dabbobi. Akwai dabbobi masu magana, akwai mu ne dabbobi masu magana, akwai wanda aka mana tsari, ko haka ne? Dabbobi, duk wanda ya kauce hanyar Allah, duk wanda ya kauce hanyar Allah ya koma dabbobi marasa magana. Su ne irin su akuya, su kare, wanda suke tafiya su bi. Yau idan kika zo, dan girman Allah, wannan daraja da kima da dan ƙirga na ya mace, yaushe zaki ja wa iyayenki da al'umman musulmi abun kunya? Yaushe ba za ki ji kunyan tsayuwa a gaban ubangijin da ya hallace ki ba? Ya baki amanan ido, ya baki amanan hannu, ya baki amanan kunne, ya baki amanan al'auran ki, jikin ki karkaf amana ne. Amanan kuma zaki mai da su. Akwai ranan da wannan jikin ɗaya bayan ɗaya za su yi shaida a gaban Allah subhanahu wataala. Yana zuwa. Ba kya jin tsoron ranan da zaki game da Allah, a zo al'auran ki ya dinga ba da shaida a kanki kin yi maɗigo, a'a, al'aura ya ba da shaida a kanki kin yi zina, kin yi kaza, ƴaƴanki su zo su kai ki gaba ƙara gaban Allah kin cuce su. Kuna nan kuna nursing. Mun sa akwai stem cell, ko? Akwai stem cell na ɗan adam. Stem cell islamically ya nuna mana cewa stem cell idan har aka yi zina da shi, aka yi zina da shi, wallahi baya fita.
Malamai sun yi research, kika kuskura kika yi zina, wannan stem cell din na ɗa namiji yana manne da ke a jikinki. Shi yasa duk macen da ta yi zina ta cuci 'ya'yanta cuta na ƙarshe. Wallahi ta cuci 'ya'yanta cuta na ƙarshe. Wayannan 'ya'yan lokacin za a zo, wata fa za ta yi zina da maza 10, wata 20, wata 30, wata bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba. Bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba kwata kwata, bata sani ba, wallahi bata sani ba. A je kuma sai an zo za a yi aure, ki ga kina cewa wai an miki fyaɗe, an miki kaza, a'a, a gyara ki, a yi kaza. An ba da labari wasu Turawa sun taba zuwa, sun zo sun yi wani research. Turawa suka zo suka yi research, suka ce me yasa Musulmai idan kaman a'a auren su ya mutu sai sun yi wannan jini uku? Me yasa idan wanda ba ta jini sai ta yi wata 3? Idan wacce kuma a ce yau mijinta, misali a ce yau mijinta ya rasu ya bata da ciki, sai ta aihu? Me yasa? Muna ganewa? Me yasa? Ko ba mu gani ba? Mu duba a Musulunci, idan har mace za ta zauna a gidan miji ta yi wata 6, idan ta haifa sai a ce shari'a ya ba wa mijin ɗa. Menene? Ba a so a wulaƙanta ɗan. Muna ganewa? Saboda kiɗa yana da kima da daraja. Muna ai Allah ne da kansa ya ce almalu wal banuna, ya ce zinatul hayatid duniya, da ƴaƴa ya ce ado ne, ƙawa ne na duniya. Haka ne? Ai ƙawa ne na duniya. Sannan ya sake cewa ƴaƴa kuma fitina ne, ƴaƴa fitina ne. Now a cikin duk wannan abin da kika yi, now wannan stem cell da muke magana, sai suka yi research, sai aka samu, suka samu wata yarinya, suka ajiye yarinyan. Wannan yarinyar da suka ajiye ta, aurenta ya mutu, suka gwada wannan stem cell din, suka same shi yana nan intact. Sai ta jinin farko da aka sake gwada, sai aka ga ya dropping to 30 something. Aka gwada, aka sake ga ya dropping. Aka gwada, sai aka samu kwata-kwata ya clearing, mahaifanta is cleared for another husband. Banda auren Musulunci ba, ba za ki samu wannan ba. Idan kina so ku nasu, sai ku je ku gwada, ku je ku yi ku gwada, ku ga irin baiwa da hikima irin na Musulunci. Ku ga baiwa da hikima irin na Musulunci, ku gani. Ke kuma sai kika ce a'a, wannan bai miki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a duniya ga baki ɗaya abubuwa guda uku ne ya halaka duniya. Abubuwa guda uku ne halaka duniya, wanda shi ne yake ja kike zubar da wannan mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Ki zo wallahi ko kin ji ko sun so, ko ranar da kike so ki nadama, dole sai kin yi nadama. Ba abin da wani zai baki ki zubar mutuncin ki, ki jawa yaran ki lalacewa. Babu shi, babu shi, babu shi, ba a yi shi ba. Muna ganewa? Na abubuwan nan guda uku shine: na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na uku hasada. Wayannan abubuwa guda uku su suka halaka duniya, suka halaka kowa. Shi yake sa mutum ya lalace. Shedan me ya fitar da shi daga aljanna? Ba girman kai ba? Duk wacce take da girman kai tana ne dangi daga cikin shedan. Me yasa? Da yawa za a zo student, za su, muna da almajirai student da yawa, haka ne? Suna nan. Akwai wanda za su zo da ba a ga kiran abin da ba daidai ba, a miki magana, kiran ki za a yi a ɓoye. Wannan fa ba ɗabi'a na gari ba ce. No, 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 it's my body. I have my freedom. Leave me alone. You cannot dictate for me. Please leave me alone. You have your life to live. I have my life to live. Besides, you are not my mother. You are not my father. Leave me alone. Ba ka ake yi ba? Haka ne? A zo gaban ki kina kallo a nan gurin, a zo a ɗauke ta a mota, wani gardi mai wari ya zo ya ɗauke ta a mota saboda kwaɗayi. Shine na biyu. Mun yi maganar kwaɗayi ko? Kwaɗayi ya sa Annabi Adam da Shedan ya kwaɗaita masa zama mala'ika, shine ya kwaɗaita masa, shine ya ci ganyen bishiya. Ba kwaɗayi ba ne? Ba shedan ba ne? Na uku hasada. Ƴaƴan Annabi Adam, Habila da Kabila, sun yi baiko, aka karɓa na ɗaya, ba a karɓa ɗaya ba. Me ya faru? Shedan ya sake zuwa da dutse da tsuntsu, ya bubbuga, ya bubbuga, ya bubbuga, ya koya masa yadda ake kisa, ya kashe ɗan uwan shi. Ba shi ne ba? Ko ba shi ne ba? Yau ba kwaɗayin ba ne yake kai ki ɗakin saurayi akan ₦200 a siya miki suya, a sa miki magani a kwalban Coca Cola, ki kwanta, maza dubu su kin tashi, wallahi mun fyaɗe, wallahi mun fyaɗe. Kwaɗayi ba kamar ne? Me ya kai ki, yar kwaɗayi? Me ya kai ki? Idan yau kin ji tsoron Allah, kin riƙe garin da iyayenki suka baki, wallahi wata za ta zo makaranta ne da kanzo. Kanzon nan ya fi miki alkhairi. Baki san albarkan da yake cikin jikinki ba, baki sani ba, baki san wa zaki aura ba, baki san wa zaki aura ba. Ke kin san wane ne? Baki san ke wace ce ba ma tukunna. Ki ta addu'a. Ke da ake koya miki azkar, aka koya miki sallah, aka koya miki abubuwan da zai taimake ki a rayuwa, ki baki ba. Muna ganewa? Now wa'annan 'ya'ya, a gurguje, na san yanzu ana magariba da wuri. Na wa'annan 'ya'yan da muke magana, idan zaki aure, ki tabbatar da kin samu miji na gari. Idan zaki aure, mun yi shimfiɗa, iya shimfiɗa da ya kamata ya taimake mu. Haka ne? Wannan ya nuna mana cewa mahaifa mai datti baya ɗaukan yaro mai nagarta kenan. Haka ne ko? Mahaifa mai datti baya ɗaukan ɗa mai nagarta. Dole a samu matsala.
Dole a samu matsala. Da aka miki tarbiyyar nan, kika taso, aka kawo ki makaranta. Ke, bari mu faɗa miki, wallahi idan ke mace ne wanda aka buɗe ta a leda, aka jaga ta a leda, ki je ki ga irin alfarma da gangan da zaki, duk iskanci da ɗan namiji zai tuna wata ran bai same ki yar iska ba. Ko ba komi kina bangan ki, kina ɗaga kafaɗa. Wallahi an keta ki a leda, eh Allah, ki ɗaga kafaɗa kina ji, eh wallahi ƴaƴanki kina gode wa Allah subhanahu wataala, baki tozarta su ba. Wallahi baki tozarta ƴaƴanki ba, baki wulaƙanta su ba. To aka zo irin mijin da zaki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, ya ce mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," sai ya ce, "takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, sai ku nema mai addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku nema mai ilimi? Kun ji ya ce ba nema mai ilimi, cewa yayi mai addini, domin akwai bambanci mai ilimi da mai addini. Muna ganewa? Akwai bambanci mai ilimi da mai addini. Mai ilimi shine wanda ya tara ilimin amma babu Allah a ciki, babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Zai iya yin komai da ya gana ma, yana kafafa da wannan ilimin. Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya kashe kuda ba balle dan adam. Ya san darajar mutum, ya san kimarsa, ya san martabarsa. Sannan yana da hulq, kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaka la ala khulqin azim." Ko hulq shine dan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka tantance da ki aure namiji mai addini ba shi da hulq, gwara kin aure namiji mai hulq ba shi da addini, domin idan aka masa nasiha yana da kankan da kai, zai iya neman ilimi. Amma wanda yake da ilimi ba shi da hulq, ko miƙa fafa da girman kai zai shiga mashi, ba zai iya ba, ba zai taba iya ba. So hulq is very important, is very very important. Mun ga wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi, ya shiga masallaci, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Ɗaya ya shigo zuwa daga farko, another different time ya sake shigo, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Twice, thrice ya sake gani. Wannan sahabin ya ce bari in bi shi gidan shi, in je in ga meye ne yake yi a gidan shi. Aka kira shi dan aljanna har sau uku. Ya bi shi gida, suka kwana a ɗaki ɗaya. Yana dan lallega da lallega da daddare zai ga kiyamul laili, babu kiyamul laili. Ha, safe ya gare, malam bismillah, za a ci breakfast. Aka wata ya breakfast. Abin duniya da shi aka yi kwana da aka yi biyu, aka yi uku, sai ce kai, ni wannan abu ya dame ni. So uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiran ka dan aljanna so uku. Ya ce wani? Ya ce kai ni so uku. Ya ce ka zauna da ni, kaga bana kiyamul laili. Ya ce eh. Ya ce ka zauna da ni, kaga dai ba azumin nafila nake ba. Ya ce eh. Ya ce shine ni ma abin da nake tambaya. Sai ce to watakila saboda wannan halayya na wani. Ya ce ban taɓa kwana da wani a zuciya ba. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya zai hassada. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya, tabbas wallahi zaka same shi da hassada, domin zai ta kullawa, shedan zai ta zuwa maka yana kullawa, me zaka masa, ta yaya zaka yi by hook or by crook. Mun gane? So irin waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu aura, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu fazawwijuhu. Sai ce illa, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ba a yi aure yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Muna ganewa? Cuta da fasadi a doron ƙasa. Na kin zo zaki aure, da kika zo aka zaba miki miji na gari, an yi bincike a kansa, an yi bincike a kansa. Ran da ya zo ba fa kwaɗo a titi ba ya danne ki a na rantse miki da Allah, gwara ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, ki kwanta ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, ya fi a ɗauke ki a je yau a je a ce wa kin zo kina neman miji by hook or by crook. Da wannan nake jan hankalin iyaye mata da maza. Allah ne yake ba da miji, ba mutum ba. Allah Ubangiji shi yake ba da miji, ba mutum ba. Duk yadda yar uwarki, wata rana zaki samu kannan ki uku sun yi aure, wallahi kina nan baki ba. Sai ki haƙuri, ki jure, Allah ya baki nagari. Guda nawa aka sa aure a garin nan, a nan garin, ba a wani gari ba, a nan garin a sa aure, ranan walima, ranan walima ta faɗi ta rasu. An sa wata saura sati ɗaya a hanyar Azare ta accident ta mutu. Ban da wanda za a ƙirga. Haka ne ko? Amma wa ya gaya miki cewa in kika irge mutuncin kanki da kiman kanki da darajar kanki har kika mutu, Allah ba zai baki aljanna ba? Wa ya gaya miki? Eh, babu wanda ya gaya miki. So idan kika zo, ya zo aka zo nema, sai ki je. Shi yasa ko hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, haka Allah ya ce, wanda suka sani da wanda ba sani ba su yi daidai ba, su taɓa yin daidai ba. Sai ki nema. Ya ake nema musulunci? Akwai malamai maza, akwai malamai mata. Wani ya ce yana so na, ya tare ni a hanya, na ga ana cewa mutumin kirki ne, kaza kaza, waye waye, me zan yi malama? Sai a baki shawara, tura shi gidanku. Ya gidanku yake? Ba kowa ba ne zaki ga a ce wai let them have the time, let them understand each other. How are you going to understand each other outside? Well, at the end of the day, the devil will be in between. How are you going to understand each other with somebody you see every day, with somebody that admires you every day? And outside the bunk, outside the world, today is a different story. The next time is going to be a different story. If he happens to be in your home, you happen to be in your house, definitely you have strategy in your home.
Haka ne? Kuna da tsari a gidanku, kuna da tsari. Ran da aka zo za ku yi hira da shi, misali, amma ma wani ya zo kaza kaza, ya je dama sai da ya bincike akan ki tukunna, ya san ke wace ce, shi ma za a yi bincike a kansa. Idan baba ya tabbata da cewa bincike ya tabbata cewa mutumin kirki ne, shikenan sai ya zo. Kuma barin gaya miki, kar ki je try your luck, kar ki marriage in try your luck. Please don't do try your luck marriage. Kuna kallo na, ba ku san try your luck ba? Kuna son ku san try your luck? Try your luck shine yazo kawai wai wani wai na first year university, ya ganki yana son ke kama ki aje ki shekara 10. Don't do try your luck marriage. Ba wani try your luck. Try your luck ya zo ya dame ki, ya hana samari zuwa, ga kishin ƙarya, ba shi da ko sisi, ya dame ki. Eh, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo ya dame ki, sai ya gama makaranta, kin sha zama shekara 10, ke yar amana, sai ya zo ya ce, "Wallahi I don't even know how to start. I don't know what to tell you. I don't know how to start. Uncle ina ne yassa an bani kaza kaza." Kin masa tsufa, wallahi kin masa tsufa, ba zai iya ba. Mun gane? Don't do try your luck marriage. Try your luck, karki try your luck. Ki kama kanki, wallahi mutuncin kanki, da ikon Allah, Allah zai kama ki mijin aure na gari. Muna ganewa? An yi wannan, an je an yi biki. Dama kullun kina addu'a, "Ya Allah, ina roƙonka ka bani mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zan yi alfahari da shi, ƴaƴansa su yi alfahari da shi, dangina da danginsa su yi alfahari da shi. Allah, na roƙe ka, ka sa miji ne wanda zan yi alfahari da shi daga duniya har lahira." Kina ta roƙon Allah, "Ya Allah, ka jibanci al'amari na, abinda nake yi ba daidai ba, Allah ka yafe mu." Kina ta ƙoƙarin tattara kanki, kina ƙoƙari. Haka ne? From nowhere Allah zai turo wani da baki sani ba ma, wallahi a haɗa ki da shi. Sai a ce yarinya na mutumiyar ki, baki ma wahala ba ma, baki ma wahala ba, sai a kawo miki mijin aure. Muna ganewa? Idan aka zo aka yi auren, sai ki kula da kyau duk abin da Allah ya sa shi na halacci. Wani lokacin da aka zo relationship din, sai ki kula ranar farko ya an yadda wannan, malamai sun yi itifaki akan wannan, an yadda cewa idan an ba shi izini a gidanku, an yadda an yi bincike an ba shi izini, to ranar da zaki zo, zai zo gidanku na farko, sai ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. Eh, an yadda. Muna ganewa? Ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. A dan gaban ki dan daidai daidai, dan bayan ki dan daidai daidai, su skirt ne ko waye da zai nuna shape, banda cuci. Mun gane? Kar ki masa cuci. Muna ganewa? Eh, banda cuci, magana na gaskiya. Domin ku samu da yasa na faɗa haka ne, na ike su ya fi a girga. Yana zuwa neman ta, ta samu brassiere mai foam, ta danna. Wallahi billahi ni ne case nan. Ta danna brassiere mai foam, tana ta fama, tana fama, aka yi aure. Da aure an daura aure, yayi wura wura, da daddare kawai ƙirji flat. Allah, ƙirji flat, flat ƙirji. Sai ita ba ta, "Don Allah ka rufa min asiri." Muna ganewa? Ta fara a takbir fara cewa, "Don Allah ka rufa min." Sai ya ce, "Ah, ba magana rufin asiri ne ma, ki rufa min asiri." Sai ya kira da waya, sai na ce masa to ya kai ta asibiti, watakila ta samu problem na hormones ne, a kai ta, watakila za a iya boosting ko ba za a iya boosting ba, a je a gani. Sai ce, "Malama, ba zan ba da wani wahala ba, sakanta zan yi." Ce ba miki ƙarya ba, ba ni da wani lokaci, yadda nake son nono ba zan iya ba. Eh, ya bata red card, ta tafi. Me ya faru? Idan wanda yake son ki ne da ki faɗa gaskiya. Mun gane inda problem ɗin yake. Kin je yanzu ana phone, menene, phone store ko phone store ake kira ne, ki komi skirt ɗinki kin sa a cuci, sai an zuwa samu matsala. A sha kike kaman one, ki fito one ɗinki. In ya ga zai iya, ya iya. Abincin wani guban wani. Haka ne? Bayan kun zo yana neman ki, an zo mutunci, kin sa abin da zaki, kin riga kin san genotype ɗinki, duk tests da ake dama ke nurse ne. Amma akwai nurses da yawa da ba san me suke yi ba. Da yawa suna nan, ba dai wasu makarantar kawai suke yi ba, da yawa za a samu ba san ma genotype ɗinsu ba. Ko ba ka ba ne? A da yawa mana, da yawa mana, ko ba a samu? Sai an zo baki san blood group ba, baki san komai ba, to kina da shi intact. Idan ya zo, ya je ya nemo ya kawo tukuna, kana zuwa samu matsala an juma. A blood group ina kaza kaza. Tell him, ki gaya masa standard of your education, ki gaya masa. Muna ganewa? Sunana Juwairiya Usman Suleiman, ni yar gari kaza ne, an haife ni a wuri kaza, na yi makarantar addini zuwa kaza, na yi na boko zuwa kaza. Abin da yake bani haushi a rayuwa shine kaza. Introduce yourself. Gaya masa. Idan ya fahimci cewa wura-wura akwai matsala fa, guduwa zai ko ba zai gudu ba? Wallahi guduwa zai. Idan ya fahimci akwai wura-wura, ana tafaka, kar ki bari ya fara zuwa, "I love your ring, what a beautiful ring." Kina, "Really? Really?" Don't do that. Muna ganewa? Don't do that. Muna ganewa? Tsari kuma da zaki, lokacin da ya kamata ya zo a matsayinsa, lokacin da ya kamata a sa lokacin hira na mutunci. An zo in za a yi bikinki, ki tabbatar da a yi bikinki na musulunci.
Ai bikinki wanda sunna ya tanadar, biki mai mutunci mai kima. Kar ki je kin sa nan duka a buɗe, kin kama hanya ana taba ki, kin sa fara kina zago zago, kin sa gashi yana wubul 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 wubul, nan an aske yana wubul wubul, kina ta fama ana tafiya dan a nuna ki a Instagram. Yana nan, "Ah, this meet my wife," na sai a baki hannu ma ki mika hannu, wasu zo daga Turai, kina mika hannu, kina mika hannu. Wayannan su suke wa yaran illa. Muna ganewa? A zo mala'iku suna tsine wa auren saboda abubuwa da aka yi. Wani auren za a yi sai kiga har giya ana sha a reception ba, haka ne? A shasha giya. Abin da yake bani mamaki shine we have our students from eastern part of the country and southern part of the country here, right here with us. Abin da zai baki labari, zai baki mamaki shine suna manta da wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ki ji, "We in the east, we don't act like that. We are not into extremists. We are not extremists. You can just shake your boyfriend, hug him. You can do like that." 'Yan Jos ma haka suke yi. 'Yan Kaduna. A takbir! One house, one house, one house. A takbir! Kin ga ba kya so a faɗa. Haka ne? Ba ma so a faɗa ko? Magana na Allah da Annabi. Muna magana ne na Allah da Annabi. An yi magana ɗaya biyu, wallahi billahi na daɗe ban ga gari irin Jos masu ilimin addini da Kaduna ba. Amma she wallahi sai ki ga yarinya kina ganin ta wata iri. Na rantse miki da Allah mahaddaciyan Qur'ani ne. Wallahi 'yan Jos da Kaduna nan. Ki ga su, amma abin da zai baki mamaki sai ki ga kuma the other way round wani rana. In ana maganan wayewa sai su ce, to yanzu muna maganan Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan? Idan zaki biki a kira ki yar ƙauye, dama duk wacce ta ji tsoron Allah yar ƙauye ce. Duk wacce ta ji tsoron Allah za a ganta kaman wawiya, ganta kaman yar ƙauye. Dalili, ba kya so ki saba wa Allah. A gidanku abin da zai baki mamaki shine sai ki ga yan da'awa, kina da'awa an zo bikinki sai ki tashi abu na kwana ɗaya, ayyar mama na ne ta ce ayi, a'a, kwana ɗaya, kwana ɗaya, sai ki je ki mutu a wurin. Aka zo aka yi aure, sai ki bi yadda aka ce. Kin zo za ki fita daga gidanku, an ɗaura miki aure, ki yi sallah, kin yi alwala daga gidanku za ki fita, ki sallah raka'a. Yusabbihuna ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifati. Ayi addu'an tsawa mana. A takbir!
Me aka ce mu yi ne?
Me ake cewa? Me?
Yusabbihu ra'du bihamdihi
wal mala'ikatu min khifatihi.
Malama, faɗi su amsa.
Haka ne? Yusabbihuna ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Muna ganewa? Haka ake ba wayo Allah. Wannan abu sai da ya fashe pass. Eh, sosai. Muna gane? A takbir! Wannan iko na Ubangiji. Kuna gani? Yanzu tsawa ce wannan. Tsawa ce wannan. Yanzu ki ga da aka rikice. Wayyo Allah, amma za ki je ki yi zina. Ku ga ayan Allah, Allah ya shirye mu ya yaye mana. A ce mace mai mutunci za ki je ki zina, ki duba. Tsawa ce kawai yanzu duka mu rikice. Haka ne? To ikon Allah, ƙarfin ikon Rabbul Izzati ya fi ƙarfin wannan. Time yayi ko? Muna gani? Wai 15 minutes, wai time ɗin ku yayi. Muna gane abin da nake so in kai barin landing. Idan za ki zo za ki yi aure, muna ganewa, lokacin da aka kai ki aka yi biki yadda ya kamata a kai, sai aka kai ki gidan aurenki. Da aka kai ki gidan aurenki, dan ina magana nace za ki sallah raka'a biyu, sa'an da raka'a biyu da za ki yi a gidan ku nan da kika yi alwalan nan. Muna gane, mun san in mutum yana da alwala ai zai sallah raka'a biyu ko? Eh, haka ne ko? Allah na kankare masa zunubai in yana sallah raka'a biyu. Sai ki duba wannan opportunity saboda ki fita daga gidanku da alwala, ki raka'a biyun nan. Idan kika yi raka'a biyu, wannan sujadan da zaki na gode wa Ubangiji da ya kawo ranar aurenki, baki zina ba, baki kawo abun kunya wa gidanku ba. Zaki fita ki roki Allah, Allah ya sa ki fita a sa'a. Ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kina ta roƙon, ki gode wa Allah, ki yi wa iyayenki albarka, ki wa kin fita. Kina fita sai ki je gidan mijinki. An shiga da ke gidan mijinki ma za ki yi raka'a biyu. Ki raka'a biyu ki roki Allah.
Kin gane? Ki roki Allah. Idan kika yi wannan, naki ne wannan fa. Da daddare idan miji ya zo, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ayi alwala, ayi sallah raka'a biyu ba? Da daddare idan ya zo zai yi alwala, za a yi sallah raka'a biyu, zai riƙe goshinki. Idan ya riƙe goshinki, zai wannan addu'a: "Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabalta alaiha." Haka ne? Idan yin wannan addu'an a wannan lokacin, ideally amfanin auren mai addinin kenan. Zai tambaye ki yadda ake auren tsarki, wankan tsarki, ya gaya miki abubuwa na addini, ya nutsar da ke, ya gaya miki aure, ya gaya miki abin da ya baya yake so da wanda ba so. Ki buɗe baki ke ma ki magana, ke ki fara wani tunkuyi da kai na ƙarya, an jima ki fara buɗe baki ya ce munafuka. Muna gane wannan? A matsayin ki to an fara tafiya. Lokacin da kika zo kika zama uwa, a matsayin ki na uwa ki dan fara tafiya, za a zo a yi mu'amala, zai siya miki abu a ci, za a yi addu'a, za a yi waye, sai ki tabbatar da auren ki yana da manufa. Da kika zo aka yi wannan auren, kar ki bari ki aure namijin da daga auren ki baki san ko za ki aihu ko ba za ki aihu, fara sa miki Implanon. Ko ke a matsayin ki na nurse ki je ki fara daddannawa, ki zo an jima kina cewa Allah me na maka. Haka ake yi. Kowa ya sani family planning, ke baki sani da mahaifanki yake ba, Allah bai tsara miki ba, ko ɗanki ɗaya ne baki sani ba. Ki je ki zauna ki fara yi, ki ta roƙon Allah. Shi yasa ake so ki zaɓa mijin aure na gari. Ƴaƴa albarka ne da su, kar ki kuskure ki zubar. Ana zuwa bayan kin zo wannan, an zo an same a ya zo an gama mu'amala, an yi waye, an gama, sai a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ayi addu'a don kariya daga shedan. Sai ya ce ayi "Allahumma jannibna shaytan wa jannib zaina shaytan ma razaqtana." A roki Allah daga sharrin shedan, daga tsarin shedan da sharrin sa idan har an samu karuwa a wannan saduwan in za yi. Warning, duk wanda suke kallon blue film kafin su yi mu'amala. Muna ganewa? Kar ki zama dabba, ana saduwa da ke makota na jin ihunki, ko miji ana jin ihunsa babu sirri. Muna ganewa? Because irin waɗannan abubuwan su sai affecting ɗin yara idan an yi ciki. Muna gane wannan? Lokacin da kika zo kika yi ciki a rayuwarki, kina nan kika zo kika yi ciki, zaki ta roƙon Allah ya baki aihuwa na gari, ko baka ba ne? Kin zo kin tashi, ki tsaye da sallah akan lokaci, ki yawaita karatun Alkur'ani. Muna ji? Ki kwalliyan gidanki da karatun Alkur'ani, ba da series ba, ba da invitation din aljanu ba. Mun gane wannan? Ko da zaki ga wani abu, ki tabbatar da gidanki yana da tsari ne na musulunci. Kar sallah ya wuce ki, kar sallah ya wuce miji. Muna ji? Kina sallah, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba cikin, ya albarkace shi. Ranan da aka ce miki kin yi ciki, ko a ina kike, ana cewa kin ciki, "Wow, hi, congratulations, wow." Ba wow ba. Ki sujudin shukur. Muna ganewa? Ki yi sujudin shukur. Sujudin shukur shine kina kaskantar da kanki wa Rabbal Izzati, kina gode wa Ubangijin da ya ga dama ya sa ki a cikin layin iyaye. Muna gane wannan? Sai ki sujudu shukur. Kika yi sujudu shukur, kika gode wa Allah, sai ki fara roƙon Allah ya ɗayyaba cikin, ya sa ɗa ne musulmi mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ki bari wai ke ina ya soyayya, ki bari mijin ke sadu da ke kina haila. Don't do that. Kina ganewa? Kar ki ce ke wayayya ne, kin yi boko. Bokon ki ba na hauka ba ne, dan ke musulma ce, kina da tsari kuma na musulunci. Mun gane wannan? Ki san wannan. Bayan kin zo ana goye ciki, ki ta roƙa Allah taimake ki. Ai ko ake ayin da ake goye ciki daga first trimester, second trimester da third trimester na ciki, ana shan abubuwa wanda musulunci ya tanadar, misali kamar zuma, man zaitun, man habbatu sauda, ana shan su. Zuman nan da muka gani yana daga cikin abin da yake sa yaro ya zama mai kaifin ƙwaƙwalwa. Mai mun sani kuna ba da folic acid, kuna ba da me ɗayan ma? Mene? Me? Pasolet. Ana ba da pasolet ko? To ni ma bari mu baku pasolet yanzu, ni ma bari mu baku pasolet. Muna ganewa? Idan kika zo yanzu, ke a matsayin ki na uwa, kina zuwa yanzu an ce kina ciki, sai ki samu na'ana. Na'ana, ki riƙa tafasa na'ana kina sha da zuma. Na'anan kina shan shi ko ɗanye ko bushashe, yana hana miki mai amai, yana hana miki yawu. Muna ganewa? Yana kuma sa yaro da ikon Allah ya zama very intelligent a ciki. Muna gane wannan? Ki yawaita kwanciya da alwala. Abinda na manta in faɗa a baya shine, idan aka yi mu'amalan aure da ke, ki dinga yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, za mu iya kwanciya da janaba? Ya ce eh, za ku iya kwanciya da janaba, amma dai idan kun yi alwala. Wannan yana nuna mana cewa ko ki wanka, alwala shine ƙarfi, ko ki alwala ko ki wanka da daddare. Amma kwanciya da janaba akwai problem, yana iya affected din cikin da kika samu. Duk wanda suke nema cuce ki za su iya cutan ki da daddare. Mun gane wannan? Sai ki sha zuma 1 tablespoon da safe da rana da yamma, shine na first trimester kenan. Second trimester, 2 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Third trimester, 3 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Muna gane wannan? Sannan idan kina da ciki, mace idan tana da ciki lokacin, muna ganewa, ki zamanto kina daurewa, ko da ciki na sa kina yane, kina azkar. Muna gane wannan? Sannan idan an zo zaki haifi yaro, muna maganan suna na gari, ku zauna ku tantance suna. Ba inda aka ce uwa ta sa suna, sai dai ya dan yi miki alfarma.
So kar ya zama abun faɗa. Ke dai fighting din da zaki so a samun suna yaro suna mai nagarta, nagartaccen suna. Mun gane wannan? Idan aka zo kika zo kika zo ki zo aihuwa, lokacin da akwai irin treatment da ake a musulunci. Muna ganewa? Idan kika zo, shedan fa na bibiya, kar kuma cewa shedan na bibiya. Muna ganewa? Idan kika zo kina nan ana ce miki naƙuda ne, ba ji IV ya duba ba. To ina koya muku nurses, kuma ku tambaye, ku taimaki yan uwanku musulmai. Akwai masu ido, muguntan ido lokacin da mata take da ciki. Muna ganewa? A ɗauke ta, idan ke nurse ce, ta zo aihuwa, an yin gwada kin ga VE ne, tana ce ki mata ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala, ta zawo ta zauna, ki ce mata karanta Ayatul Kursiyu, ta karanta Ayatul Kursiyu. Akwai addu'o'in naƙuda da yawa, amma za ki iya samun ruwa ki tofa Suratul Mulk a ciki. Muna ganewa? Ki tofa Suratul Mulk a cikin ina? A cikin ruwan. Sai ki bata, sai ta sha, ta dan shafe jikinta, ta fara addu'a su Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an ɗin nan. Tana roƙon Allah, kafanta ɗaya na duniya yana lahira. Ki dinga lankaya barki, ke da Allah kin cika raki, ke kaza kaza. Nurses mu na Najeriya, eh wallahi akwai waɗanda suke da tausayi masu albarka. Allah ya muku albarka. Wallahi akwai masu tausayi, ba wai babu ba, amma gaskiya akwai marasa mutunci, akwai marasa mutunci da ba su da tsoron Allah. Mata tana naƙuda kina mata ihu, a'a kina mun wari, kina mun kaza. Wallahi wata idan a wannan wurin da take naƙuda ta miki addu'a, kin shiga uku. Mun gane wannan? Bayan nan idan aka zo, malama ta fara tashi. Idan aka zo, kin zo yanzu, kin zo ki samu za a yi wa yaro, idan namiji ne ana yanka masa dabba biyun Allah ya kore wa uba. Idan mace ce ana yanka mata ɗaya. Kar ki je ki aure kishiya ta haifa maza yi mata biyu, ki ce ki an tsane ki. Yau kar ki je ki ja musu iya iya a gida. Kin zo kin haifa yaro, kin zo a wannan lokacin ana yi wa yaro a sa masa suna na gari, kamar da faɗa suna rati a yi wayan din shi, a biya kuɗin masu aiki. To goyon idan ya zo, yadda zaki zo ki goyon lokacin da kika zo nono, dama mun sani daga wata 7 akwai medical yadda kuke ake wanke nono, ko ba ana wanke nono saboda bakin nono, pores nono ya buɗu ba? To a daga wata 7 sai ki samu man zaitun, man zaitun, olive oil ba, sai ki dinga cleansing din bakin nonon da kike, zai sa nan yake kumbura ya tsatsage, ba zai yi ba da ikon Allah. Mun gane? Idan yaro ya zo zaki ba yaro nono, kina ɗaga nono sai ki bismillah, kina ɗaga yaro no kina bismillah. Numfashin uwa a ciki shine numfashi da idan kika kasance uwa mai ƙarya, mai zage-zage, mai waye, haka ɗanki zai yi. Shi yasa gadon uwa ake neman uwa ta garin. Muna ganewa? Kin zo kin fara ba wa yaro nono, kin sake nono ta nan, kina taka nono na nan daban, chatting na can daban, kina zage-zage a nan, kina gulma, sai ki ji an ce ya gado a nonon mama. Ki yi addu'a ki aure mijin da zai ciyar da ku halal, ya shayar da ku halal, ya muku sutura na halal, domin shayar da yaro halal, yi masa sutura na da halal, ya cikin abin da yake sa yaro ya zama nagartacce. Muna gane wannan? Idan kika zo zaki ba wa yaro abinci a lokacin, ki kula da bismillah. In kika zo da yamma zaki kwanta da yaro. Yanzu Allah ya ba mu sauƙi, wannan yana nan ba na kallon fina-finai ba ne da batsa. Sai ki sa karatun Qur'anin ki, jaririn ki sai ki kira sunan shi, Mustafa, a Halima, Aisha, sai ki kwantar da ita, ki ce bari in yi sallah, sai ki dan sa kira a ƙasa ki sa mata, ko a yi mata a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ko haka ne? Now ki kwantar da yaron ki. Idan kika zo magariba na yi, kar ki zama irin uwa daga kin haifi jariri kina bazar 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 bazar, kina yawo da jarirai. Muna ganewa? Yamma na yi, wannan goyar kuka ana iyaye musu yi da majanyin nan su gogo baya yana da sirri, baya yana da sirri da kuke ganin bayan nan, ko aljanu suna tsoron bayan uwa. Baya yana da sirri. Ke ko kin ɗauki yaro kin sa shi a nan bazar bazar, kin sa gyalle a nan, yana faɗuwa nan, wai ke yar gaye. Yaro yana nan baya jin dumin uwa. An zo an da zaki magariba, almurun nan da iyaye suke ce almuru, a guji almuru, sai a kira shi. Muna ganewa? Kina nan abin da zaki furuci a baki ki zamanto alkhairi, dinga sa ma yaro albarka. Kar ki zama uwa mai furucin banza da wofi. Yaro ya dan fara datawa, ba sai ya data daga shekara 7 aka koya masa sallah ko ke in aka zo yaran mu na yanzu yan baiwa ne, zaki dinga lankaya musu alkhairi a harshen su. Misali, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Kira kira sunayen Allah. Misali, kina irin wasan da ake yi, ba kina gidan a sa mishi wai a ɗauki waya, a ɗauke ki da min a ɗauki waya. Idan aka ɗauki waya aka kawo, sai ki ja sa musu cartoon. Yara sai cartoon, jarirai cartoon. Sa'annan idan za a je a kwanta da su, a nema uwa ki riƙa bin yaran kina kwanta da su, kina karkada gado da addu'a. A daina sake yara ma house helps, a daina sake yara ma house help da ba su da tarbiyya, baki san inda suka fito ba. Ki sake hakkin ƴaƴanki ba wata da ki sani ba. Muna gane wannan? Sannan a yi wa iyayen addu'a da ƴaƴan, Allah ya musu albarka. Muna gane wannan? Shekara 7 idan an zo daga wurin ake koya wa yaro sallah. Wani yaron kafin shekara 7 dama ke uwa ta gari ne, yaro ya riga iya sallah. Shekara 10 a raba musu wurin kwanciya, a koya wa yara rufe tsareci da ikon Allah, su san me suke ciki.
Na kamar zan dakata a nan suwa da goron jariri. In haka da ikon Allah, wata ran zaki iya ci gaba da yadda zaki goya yaron ki. Muna ganewa? Ƴaƴanki, yarki, ki koya mata tun tana karama rufe jiki. A gida za ta iya sa duk kayan da kike so ta sa, saboda jikinta ya saba da wannan spirit din sa kayan. Ki koya mata abubuwa da yawa. Mun bari saboda lectures din awa ɗaya ne da gurguru ne. Mun gane akwai abubuwan da ya kamata mu kai da ba mu kai ba, amma with this, idan kika ɗauka daga yanda muka yi da farko zuwa, da ikon Allah zaki haifa ƴaƴa nagartattu, zaki zama uwa ta gari da ikon Allah, ba za a samu matsala ba. Haka ne ko ba ku gane ba? Yanzu an fita daga matsala. Eh, kina ga oge ke ma zaki bi oh boy guys din ne? Are you sure? Eh, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mun yi abin da muka ga za mu iya da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan da ni da ku baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga kunnen ku da kunnen masu sauraro, masu ganin mu a duk duniya, ya fitar da su, ya fitar da shi. Allah Ubangiji ya sa zai amfane mu, ya amfane masu kallo. Ubangiji rama, Ubangiji kuwa ya saka muku da alkhairi, ya saka ma Sister Cycle da alkhairi, ya saka wa Malama Suwaiba, Malama Ramatu da organizers din makaranta gaba ki. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a gama lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya baku mazajen aure na gari, wanda suka yi auren Allah ya zauna da ku lafiya. Allah Ubangiji ya sa ku zama ƴaƴa da iyayenku za su yi alfahari da ku, mu ma mu yi alfahari da ku. Allah kuma ya sa a gama karatu lafiya, yanda aka fara lafiya a gama lafiya. Ƴaƴanmu na cikin makaranta masu leke-leke, masu kwaɗayi, Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka, ya ganar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Mazan masu tsilla tsilla, Allah ya musu albarka, su ma ya shiryar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Da wannan nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wannan ake dan amsa mana wannan ko?
To, zan ansa mana, muje.
To, ɗan kawo abu.
Leda ya fas.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai ma
Akwai tambaya, wata ta ce ita addu'a take so. Allah za ta yi aure. Akwai addu'o'in da za a bata ne saboda ta daina ko abin da dai ta faɗa ke.
Eh, akwai fargaba. Ke yar kirki ne, ban san ki ba, amma dai na yar kirki ne. Muna ganewa? Ke yar kirki ne fa. In kin gama tana fargaba da ba saba da maza ba ne. Ki ta addu'a, ki ta addu'a ko cikin dare, duk addu'a da kika ki yawaita istighfari, kina gaya wa Allah. Ki kawo kukan ki gaban Allah, yi wa Allah kirari, ki faɗa kukan ki wa Allah, duk abin da ke so. Wallahi duk addu'a da kika in dai kika yi shi da yaƙini, Allah na karɓa. Ki ta istighfari, ki hal salatin annabi, ki sa hailala, ki waye. In kika gama, ki zo ki kaskanta da kanki a gaban Ubangiji, ki kirari wa Allah, ki yawaita sadaka, Allah zai dafa miki. Allah ya sa ya sa, Allah ya sa ya sa, Allah ya sa gidanki ne, Allah ya zauna da ku lafiya, ya ba ku zuriya tayyiba.
Wata ta yi tambaya ne akan tana son ƙarin bayani sosai gaskiya, wai saboda wasu malamai sun ce family planning bai da kyau. So gaskiya ba mu da lokaci.
Family planning a gurguje, abin da ake faɗa a gurguje ne.
Sai dai a
Family planning kai akwai tazara, akwai kayyade iyali. Mun gane bambancin? Kun gane tazara? Ni miji ya zo ya baki warning, warning, mijin zamani. Ni barin gaya miki, ban shirya aihuwa ba, ya zai ciki. Wallahi akwai wanda ya gaya mu, ya ce sun zubar da ciki da shi da matan shi, yayi bakwai, yayi bakwai, matar aure. Ta yi azubar, ta yi azubar, ta yi azubar, kina ta bin shi ana ta zubar miki. An jima aihuwan yanzu ya zo ya gagara, ana ta neman aihuwa. Yanzu an jima zai je danno mai haihuwa ya kawo, ya cuce ki. Ko in ce kin cuta kanki. Ke kika yadda masa. Muna ganewa? Abin da ake nufi tazara, saboda yaro ya samu lafiya, matar ma ta samu lafiya, saboda mahaifa ya dan huta, ita ma ta haihu. That is family plan din da aka, in an tabbatar da cewa ba zai miki illa ba, abin da ake la'akari da shi kenan. Idan zai miki illa kuma, musulunci ya hani da shi, domin zai zo ya ja miki masifa shi kuma. So a kula, a san me ake ciki, ko ba ka ba ne? Wannan shine a taƙaice. Mu je.
Sai kuma wata take ce da Allah ya za a yi a gane wannan miji na gari ne? Shine alamomin da take so. Tana dariya.
Ai mun faɗa ko?
Alamomi ne.
Alamomi kike so? Na farko, kullum abin da nake faɗa shine, idan ke mai addu'a ne, mai tsara kanki, misali kina ƙoƙarin tsara hakkin Allah. Muna kun san ko yanzu kamar namiji ne zai mana waya da Allah yana son mata ta gari, shi wani irin tarbiyya ne da shi? Shi namijin na gari ne? Kin gane wannan? Idan kina son miji na gari, da farko tukunna dole sai kin tsara hakkin Allah da hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin mutunta kanki, kin mutunta iyayenki, kin mutunta al'umma. Muna gane wannan? Kin san cewa irin wayannan abubuwan da na jajjera, kin dan kare kanki daga shi ne na farko. Abu na biyu, duk mijin da zai zo ya neme ki, ba zai tsaya tsarara a hanya yana neman ki haka, zaki ga yana, Allah zai tsare ki, don tsaron na Allah ne. Sai ya tsare ki, ki ga yana neman kawarki da kuke da mai, ya tambaya ina ne gidanku. Zai je gidanku ne direct, zai nema waye babanki, zai nema izini ne.
Muna ganewa? Zai nema izini ne, ba zai miki maganan banza a hanya ba. Wallahi ina son ki ne, na ganki na so ya dame ki da ya karɓa number, ya dame ki tsakan dare, ya dame ki, "You are the only mosquito in my net. I cannot sleep without you. I can't do kaza kaza." Mun gane wannan? Muna ganewa? Yawwa. Ba ya tare ki a hanya ya ɗauki wani sweet ko cingon ya ba wa kawa ta kawo miki ba. Muna ganewa? Ko ya fara cewa, "Kai, zoben ki nan ya min kyau," kina miƙa hannu, ba irin wannan ba. Ko ya ce kawarki ta kai ki wani ɗakin aboki ku haɗu a wurin, ba irin wannan ba. Muna ganewa? Ya kai ki, me za ki a ɗakin aboki? Ko ya tare ki ta lungu da daddare a school, ke ne tare ki ta lungu, sai a gan ku a manne, ke ba namiji ba, ke ba mace ba, ana kallon ku kaman inuwa. Ko wajen karatu ya ce miki waye, ko yana neman ki ku shiga moto, ya rungume ki, yana miki komai, sai ki ga komai zai miki saboda yana samu, yana dan tapping current. Eh, yana tapping current. Ba irin wannan ba. Wannan dai a taƙaice shine zaki ga shi yana tara mutuncinki, ba zai da ko wani ne ya ganki da shi bai gane ba, wallahi bai fara neman ki ba lokacin zaki ga yana kishin ki, yana kishin ki sosai, baya san abin da zai taba ki, yana kishin ki. Wannan shine mai kare ki. Muna ganewa? Yana son ki saboda Allah, ko bai aure ki ba ya tara mutuncin ki. Haka ne? Amma namijin da zai bi ki yana so ya tattaba ki, tattaba ki kai, ko ya fara ce, "You have never shown me you love me." Duk su text da kike yi, "Allah ya sa kai ne mijina," bai ishe shi ba. "You have never shown me." Ai na za ku haɗu? Wani love? A yi aure a nuna soyayya. Mu je, mu je, mu je.
Na'am. Sai wannan kuma ta ce, "Malama, ina so a ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗalibai, musamman mazauna hostel."
An zo wurin.
Eh, an zo wajen ma'aikata asibiti.
Yan gayu.
Akan tsafta. Ta ce don gaskiya abin da ake yi ya ɓaci. Kuma menene bayan gida, oh, musamman ma harkar bayan gida. Har wajen kwanciya.
Haka ne. Ku daban ne.
Ɗakuna.
Ai ni ne wallahi shiru zan yi, barin ga ni na da wani abu. Idan aka kawo karan da ya shafa dukkan mu, ai baka magana ka ce haka ne, don kai ma kana ci. Shiru zaki, wallahi shiru zaki. Yanzu dan Allah idan na shiga hostel ɗinku yanzu na ga dotti, idan na ganki ba zan ce hostel ɗinku ba ne? Zan tire ki daga ciki ne? Na san ke kina gyara ko ba kya gyarawa. So in ana wannan maganar shiru kake kama bakin ka kai shiru, domin ya shafe ku. Barin gaya muku abin da ba ku sani ba. Kun ga tsaftar nan, wallahi ibada kike, rabin addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci, mai tsaftan masu tsafta, wanda ya karanta da mu tsafta. Shi ya gaya mana cewa mafi karanci, mafi karanci abin da zaki na imani, mafi karanci shine ki ga datti a hanya ki ɗauke shi. Ashe ku ibada ne. Ni abin kunya shine ba nan an kira shi wai School of Nursing, a zo ana magana daga School of Nursing, malaman tsafta, malaman likita ne ko mene? Eh, malaman likita ko mene?
Kula da-
Masu kula da lafiya. Yau daga ku ne ake cewa wai datti abun kunya. Wai ya zubula a ja a yi bayan gari a gefen bayan, a yi babu flushing, a yadda pad, a yi waye. Na faɗa, na sake na faɗa, wallahi billahi. Kuna ji na? Wata rana da wata biyar bayar biya, wata principal ya ka bayar biya ka, muna zaune sai muna magana, sai ta ce mu a garinmu kashi yanzu, kashi da kuka sani bayan gida ba bayan gari, ta ce ana ɗiban sa a yi asiri da shi. Kin san wani makaranta kike? Kin san me zai faru? Ba ke ka zama ba. Bayan gari ana ɗiban shi. Ai yanzu ba ku ga mutane suna jefa su pretend ma kwata ba ne, suna ɗiban pampers su ɗeba pad a hanya. Wallahi wata idan ta samu pad ɗinki, na rantse muku da Allah, tsafi da shi, tsafi zai da shi. To ke kuma kazama bazar bazar. Ni da kuka gani, barin gaya muku, barin gaya muku, ni bana yadda pad na ma anyhow. Zai baki mamaki idan na yi tafiya, dawowa da shi nake, in san inda na kona shi. Zai baki mamaki. Let me just tell you, ina ne zaki rawa mutane da pad? Ki je ki ta yadda pad ko ina kika je ki yadda pad, tsare kin ki ne, mutuncin ki ne, kimar ki ne. Wallahi mu gyara, kuma wannan ibada ce. Yaushe ne zaki kawo mu hostel in zo ga hostel da Allah?
A zan kawo miki, shirya abinki.
Zan zo hostel.
Visit.
Bar ku ji, zan zo hostel. Ɗaki nawa ne mutum a ɗaki? Akwai mai takwas, akwai mai bakwai, akwai mai tara, akwai mai huɗu. Ku tsaya, ku tsaya. Karatun da zan baku yanzu shine ba masu huɗu A
A takbir! A takbir!
A sanya shugaban tsafta na ɗaki masu huɗu, masu bakwai a sanya shugaban ɗaki. Ni ne nan na faɗa, zan zo kuma. Idan kawai na zo, abin ɗaya zan faɗa: a bani shugaban tsafta na ɗaki kawai, ita za a bani. Kun ji me na ce? Kun ji me na ce? Ku tsaya, ku tsaya don Allah. Malama suwai baki taimake ni. Eh, basu kawai. Kuna ji na? Wayannan shugabannin ɗaki, ku je ku tsara wannan. Mun yi magana ne a tsarinmu na musulunci, ba a tsari na girman kai da jiji da kai da iya yi ba.
Mun yi magana ne a tsarin da za ku samu lafiya, a tsarin da za ku gyara rayuwanku wajen wannan aure da za mu yi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu discussing da ba mu yi ba saboda lokaci. Wannan abin da nake so, idan kuka tsara haka, idan yau kika ce Maimuna yau ke ne da shara, ta share ɗaki ta gyara. Eh, toilet ɗinku, 'yan ɗakin ku, toilet ɗinku ɗaya ne ai, daban-daban ne toilet ko? A 'yan ɗaki ɗaya ba su toilet a tarake?
General.
Idan kuka ɗauka gaba ɗayan ku ɗauka ko da yamma ne, ba za ku iya yin sadaka wa toilet, ku gyara toilet ɗinku ba? Ba za ku iya ba? Za a yi roster kawai. Muna ganewa? Ku yi duty roster mana. Ai zan zo, wallahi ba ƙarya ba wasa nake ba, zan zo. Ku ji abin da na ce? Zan zo. Malama will pay them a surprise visit. Zan zo. A je yau, effect from this evening, ku je ku zauna ku tsara. Zan zo zuwan bazata kuma rai zai ɓaci. Zan zo zuwan bazata, rai zai ɓaci. Juwairiya ce fa, zan zo zuwan bazata, rai zai ɓaci.
Ita wannan godiya ta yi akan wannan presentation da aka yi, kuma ta ce don Allah malama ki dinga tunawa da mu kina zuwa.
Idan kuka kira ni zan zo. Kuna ji? Idan kuka kira ni wata ran na zo, sai mu zo mu yi babin tsafta shi kaɗai. Ki ga yadda ake tsafta. Eh, ba wai kawai a fito da ke aka ganki ɗaki dotti kina haka haka a waje kina.
To alhamdulillah, gaskiya an samu amfani a ɗan takaitaccen lokaci. Mun so a ce ya fi haka. Kuma ranar abin da ya sa kuka ga muke ta gaggawa, ranar naku ne ya ɗan abu ya kyautu ma a canja. Saboda majority ana azumi Litinin.
Gaskiya.
Za ka sauri da take ta yin irin His Royal Highness ɗin yana zaune na jiran ta.
Eh, sosai.
Maganar gaskiya ne, na san gidanta. Na san gidanta sosai gaskiya.
Ke me ke kina da aure ne?
So ya kyautu ku canja.
Kina da saurayi?
Kun gane ko?
Waye za ta yi aure?
Ku ɗaga hannu.
Waye za ta yi aure? Eh. Waye? Waye za ta
Ji ko? A taƙaice dai wannan karatu da aka yi mana yana da kyau ku je ku yi tunani. Na farko ku gane ma tukunna ku mata ne. In gane ni mace ce ma, meye dalili wannan abin? Ku je ku yi tunani, duk wannan abin ya shafa sai kin san ma ke mace ce tukunna.
Ko maza.
Na biyu, abin da zan kara kawai shine abin da duk malama ta faɗa, mu sani mace tana ƙarƙashin mutum huɗu. Na farko akwai mahaifinta, na biyu akwai yayanta, na uku akwai mijinta, na huɗu akwai ɗanta. Ku je ku duba, ku yi bincike ya aka ya zama haka. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Sallu, an yi addu'a ne?
A bai ba.
Sallu ala nabiyul karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi. Ya Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah Ubangijin da ka isa, wanda baka haifa ba, ba ka haife ka ba. Ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, Ubangijin al'arshi wanda ka isa. Ya Allah, kai ne mahalicin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai sanin sirrin ranar sakamako, Ubangiji muƙaddarin komai da kowa akan bayinsa. Ya Allah, mun kawo kukanmu gabanka, Ubangijin da ka isa, mai komai mai kowa, Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda shedan ya rinjaye mu kai. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, muna roƙonka musulmai ƴan uwan mu su ga gidan gaskiya, Allah ka ji kansu rahama, kai haske gabarukan su. Idan namu ya zo, ya Allah, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kai, arhamar rahimin ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka ka ba wa iyayenmu da mazajenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskanta da kawunan mu zuwa gare ka. Masifan da Maiduguri sai shiga, Allah ka fitar da su. Ya Allah, mu kuma ka tsare mu, ka tsare zuri'an mu. Ya Allah, wannan damina namu da yake zuwa ƙarshe, ya Allah, ka sa a girbi 'ya'yan abun gona masu albarka, ka raba masu gona da barayi masu yawon dare, ya Rabbul Izzati. Wannan makaranta da muke, Allah, mun roƙe ka, ka ba mu rabon mu, ka buɗa mana kwakwalwar fahimta da ganewa. Ya Allah, ka sa mu yi karatun na tsoron Allah.
Wanda zai amfane mu, ya amfani al'umma, ya rabbal izzati. Ya Allah, muna roƙonka, wanda ba su yi aure ba a cikin mu, ka ba su mazajen aure na gari. Wanda auren ya mutu, Allah ka musanya musu da mafi alkhairi. Ya Allah, wanda suke da auren, Allah ka zaunar da mu lafiya, ya rabbal izzati. Ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajen mu. Ya Allah, ka ba mu zuriya tayyiba. Ya Allah, ka ba mu zuriya tayyiba. Ya Allah, muna roƙonka, abinda muke tsoron sa, Allah ka sa ya zame mana ba abin tsoro ba. Ya Allah, ka jarabce mu da abinda za mu iya, ya rabbal izzati. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka karɓi ibadun mu. Ya Allah, ga bayinka a Mande cikin yamman ka, ya rabbul izzati, muna neman alkhairi daga gare ka. Ya Allah, alkhairan da yake rayuwar mu ka tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah kawar mana da shi. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.